Madina, ka je Rauda, duk bakin cikin ka ko za ka mutu da shi, haka za ka ga Annabi da Abubakar da Umar a gurin nan. To an ce waɗanda ke tare da shi munafukai ne, arna ne, ba musulmi ne. To dan Allah, mai wannan magana shi, ta yaya za mu yi da nashi musulunci? Ta yaya? Bai taɓa yiwa. To wannan maganar ne, su yanzu maganganun da suke ba ta da hankali ba ne, ba neman da zaune tsaye ba ne. Amma yanzu wani yana jin wannan bayanin sai ka ji ya ce ba ma son zaman lafiya, ba ma son haɗin kan musulmi. Eh, wanda ni na tabbatar da in musulmin da ke sallah a yanzu a kafirta shi matsala ne, to musulmin da ya sallah tare da Annabi a kafirta shi ya fi zama matsala, ya fi zama matsala. Eh, to wannan kenan. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, maganan cewa suna kallon duk wani wanda ba su ba in yi sallah bai da sallah. Don ka gane waccan maganar da ya ce wai idan mutum in suka zo masallaci kowa za su iya bi sallah, ka gane cewa yaudara ce, ba gaskiya ba ce. Wannan maganar ba gaskiya ba ce, yaudara ce. Na maganar da Zakzaky yake faɗa da bakin shi cewa duk wanda ya shigo masallaci in yi sallah, in liman ya karatu aka ce amin kuka amsa, to ka tabbatar da cewa ku ɗin nan ko sallah ba ku da shi. Wannan ita ce ainihin wato aƙidarsa. Ga abin da yake faɗa.
Ba ma larabci ba ne, ballantana ya zama cikin kalmar Alƙur'ani. Akwai amawa ya aka ce wala bo mi, sai su ce amin.
Akwai amawa, yana nufin gama gari. Mu Ahlus sunna mu ne amawa. Dala yanzu sallar magariba da sallar isha'i da aka yi, eh, mu ne gama garin mutane. Ranka abun ya maka dariya kenan. Eh, dala da muka yi sallar magariba da sallar isha'i da aka hada, a inda ake karatu a bayyane, idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, dala me ake cewa? To ka diba girman masallacin haramin Makka da haramin Madina idan ana sallah, kama kyala masallatan ku na duniya. Amma yanzu fa a aqidar mutanen nan, duk wanda ya sallah a Makka ko a Madina, in dai ya ce amin a sallah, to bai da sallah. Amma bari ku ji abin da yake faɗa.
To gaskiya amin ɗin nan ba ma larabci ba ne, ballantana ya zama cikin kalmar Alƙur'ani. Akwai wani mai bincike, kuma Ahlus sunna ne, bincike ya samu asalin amin.
Kun ji, amin ɗin nan ba ma larabci ba ne, kuma bai cikin Qur'ani. Da ba waye ya ce maka amin yana ciki? Ai ismu fi'il amrin ne. Ɗaliban larabci sun san wannan. Idan an yi addu'a ne, tun daga ihdinas siratal mustaqim, abin da liman ya roƙa, amin da ma'anan Allah ka karɓa abin da aka roƙa, shine ma'anan amin din. Amma bari ku ji gaba da ji shi, ku ji abin da yake cewa.
Ɗin nan sunan gunki a amu na Misrawa kuma su.
To kun ji, amin ɗin nan sunan gunki ne, in ji Allama Zakzaky. Amin ɗin nan sunan me? Sunan gunki ne. Bari ku ci gaba da yin shi
Bayan sarakunan su duk sun sace sarakunan su abin nan, fir'aunonin suna cewa AMB ne, za ka ji amen, amen, suke cewa amen, ba amen ba, amen da yaran su, amen hotep, amen ra, amen kaza. Su suna su bauta su ce gai mana kaza ki kaza, sai masu amen, amen. To daga nan aka ɗauko ya shigo wasu addinai kama kama ya shigo mana. To amma mun yarda ko bai asalin kalma a larabci, yanzu mutane suka ce amin ba suna nufin gunki ba.
Kun ga sai ce ita kalman amin ɗin daga wani yare aka shigo shigo aka shigo da ita, wanda muka ce akwai tawafuqul lugha. Kana iya samun yaruka na duniya a haɗu, wannan na faɗar abu kaza, wannan na faɗa abu kaza, ba tare da kalma kaza daga yare kaza aka ɗauko ta ba, amma yayi daidai, haka ake faɗar ta anan, haka ake faɗar ta a can. To me matsala dan an samu kalman amin a wani yare kuma an same ta a larabci? Me matsala? Ai kaga ba matsala ba ne. Bari ku ji karashin abin da yake faɗa.
Suna nufin a samun addu'a, mun yarda, amma ba larabci ba, kuma ba shi da cikin Alƙur'ani. Saboda haka a cikin sallah za ka ce wala dhalli, ka ce amin, ba ka da sallah a wurin mu. Ban ce maka a waɗansu mazhabobi sun
To kaga a gurinsu su 'yan Shi'a, in dai za a ce wala dalilin ku ce amin, to a gurin duk ɗan Shi'a yana da aƙidar cewa baka da sallah. To lalla wanda yake da aƙidar cewa baka da sallah, sai kuma ka shigo masallaci kana sallah, sai kaga ya bi ka, to me yake nufi? Eh, dole ka fahimci yana da lokacin da zai sake yin sallah, dan ba yadda za a yi alga ta malam ka bi mutum sallah wanda ka tabbatar da sallah shi ba ta yi ba. Amma a babin taƙiyya da munafunci, mutanen nan sun yadda su zo su bi ku sallah ta zahiri dan ku yadda da cewa su musulmi ne, suna son haɗin kai, eh, yaudara. Sannan su koma sai su je in sun ce ta kuma su sake wata sallah. Wannan shine abin da suke yi. Bari mu saurari wannan.
Ce ma ya sunna ne, wai har ma wai in amin ɗin ka ya dace da amin ɗin mala'iku, wai an yafe maka. To shi kenan, wajen su kenan. Amma mu in ka ce amin ba ka da sallah, saboda ba shi a cikin Alƙur'ani. Wannan ruwaya ne muke da shi, mu san amin ba, ba shi a cikin Alƙur'ani, kuma ba kamar kalmar larabci.
Shine muka ce dama da abin da ke cikin sallah idan an zo yana cikin Qur'ani kalma da kalma, ko dama sallah tana haɗa Qur'ani da hadisi ne. Abin fa da yake da alaka da Qur'ani a sallah shine daga sura sai Fatiha. Dalla at-tahiyatu at-tashahhud da ake a ƙarshe Qur'ani ne? Salatin annabi da ake yi yana cikin Qur'ani? Eh, tasbihi da ake yi yana cikin Qur'ani? Kaga daga nan an ɗauki wannan ka'idar tashi, aka ce duk abin da za a ambata na sallah sai in kalmar ta zo cikin Qur'ani. Da kaga sai din kala kato za a koma. Eh, bari ku ji shi zuwa ƙarshe abin da yake faɗa.
Ko da ma mun an karɓe shi a matsayin yana nufin amsa mana addu'a, amma ba a faɗa a sallah. An fahimta ai? Ba kuma ruwaya da ya inganta cewa ana an sami shi ta wajen sunna. Sun ce ainihin a wani zamanin wani halifa ne sai masallaci ya fi tsagewa da amin. Kuma mun sai da suka ɗauko amin ɗin, saboda a yanzu akwai masu cewa amin amin. To ana kaɗe ba su ce lokacin annabi ne ake cewa, sun ce zamanin wani halifa ne sai masallaci ya fi tsagewa da amin. Hatta ya tsarja masu amin. To amma muna da ruwaya, wannan yana da kyau karanto ko da lokaci akwai cewa ainihin wannan da cikin Kafi daga ruwayansa daga Abdullah bin Mugira, daga Jamil, daga ƙasar da sun isa ne daga Abi Abdullah, ya ce in kunta khalfa imami, in kana bayan liman, faqara alhamd, da ya karanta alqur'an, wa faraga min qira'atiha fa qul alhamdulillahi rabbil alamin wa la taqul amin. Idan liman ya gama ya ce wa rabbil, sai ka ce alhamdulillah, kar ka ce amin. To alhamdulillah rabbil alamin na farko.
To kun ji abin da zaka faɗa a sallar yan Shi'a. Idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, sai dai ka ce alhamdulillah, ba za ka ce amin ba. Kana cewa amin baka da sallah. Wannan shine matsayinsu. Shine ai dama in ka fahimci shi'anci, saɓanin duk abin da ka sani kaso 90 cikin 100 na addini, to saɓanin sunnar da ka sani shine shi'anci. To yanzu alwala ba iri ɗaya ba, kai ka wanke ƙafa, su su yi sha ba. Kiran sallah ba iri ɗaya ba. A ce ashhadu an la ilaha illallah, sai sun ƙara a ce wa ashhadu anna aliyan waliyullah wa anna aliyan hujjatullahi wa anna abna'ahu al-ma'sumuna a cikin kiran sallah, hujjatullahi ma haka. To dan Allah, da irin wannan haka za a bi ka da taqiyya, ana maka rufa-rufa da addini, sai ka kai matakin da za a buɗe maka kasan waɗannan abubuwan, sannan a buɗe maka. Social media da kake gani ta tona wa mutane da yawa asiri. Eh, ta tona wa mutane da yawa asiri. An yi lokutan da in ka ce ɗan Shi'a na zagin sahabbai, na rantse maka da Allah wani hakuka sai yayi, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya aka yi.
Ko kalmar larabci ne. Sannan kuma bayan ma mun karanta fadarorin ce hamdan, mun dai takaita ne, amma alhamdulillah rabbil alamin ibada ne.
Kaga amin ba ma larabci ba ne, kuma ba a ruwaito shi. To amma alhamdulillah rabbil alamin an ruwaito, ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In ne yake wala dhalin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Shi ke alhamdulillah rabbil alamin, ba ta ba kai alhamdulillah. Shi ke sai kuma ci gaba, sai sama in ya dan karanta ya ce wala dhalin, sai shi alhamdulillah. Ba bayyana ka kowa ba, kuma da masallacin ce alhamdulillah rabbil alamin ba ta kowa ya fara a asirce. A cikin biyu a da daga cikin ɗabi'o'in Imam Rida a wajen ibadansa, in ya karanta, ya gama karanta Fatiha, yakan ce alhamdulillah rabbil alamin, kuma ya ce alhamdulillah.
To kaji wanda haka wallahi ka sani dan Shi'a, billahi allazi ko masallacin Makka da Madina ka gan shi yayi sallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya koma gefe sai ya canza sallah. Billahi alladhi rafa'a bil ilmi aqdara wa qama bil hujjati mizan al haqqi fala yamilu ma al hawa wa la yattaribu ma ad dajij. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأضال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من سار على طريقهم واتبع أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا 25 ga watan al-Muharram, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 26. Yau muna 26 ga watan al-Muharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 11 ga watan 7 shekara 2026, a wannan masallaci Masjidul Madina, inda muke gabatar da karatun littafin abin da ya shafi Ilamus Sa'id. Amma yau ba za mu karanta littafin Ilamus Sa'id ba. Akwai jerin giyar karatu da muka faro, muka sa masa taki cewa daga wannan shekara ɗin, kowace shekara idan Allah ya kai mu, daga farkon watan Al-Muharram har ya ƙare, za mu dinga tattauna waɗannan miyagun aƙidu. Wanda na sama karatuttukan da za mu cikin wannan watan shine ma za ta arifu an aqidatu Shi'a, mai ka sani dangane da aƙidun 'yan Shi'a. Wannan shine majalisi na bakwai ko Ali? Wannan shine majalisi na bakwai. Da akwai buƙatar in ka saurari na bakwai, ka koma ka faro tun daga na ɗaya da na biyu da na uku, ka ji mai na faɗa. Abin da ya tilasta mu zuwa ga wannan karatu, wannan wata na Almuharram yana cikin watan da 'yan Shi'a suke ribautar mutane da sunan wani shi'ar na addini cewa an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko shakka babu, ɗan adam yana da kima da daraja a doron ƙasa ta yadda Allah ya haramta kisan kai, cewa la taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqqi, kar a kashe kowace rai ba tare da dalilin kashe ta ba, ballantana wanda ya fito yake da alaka da gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da muka faɗa cewa in Shi'a ba su da wani shi'ar na addini da za su ja mutane da shi. Nan gurin kowannen ku da mabambantan unguwannin da kuka fito, da za a tambayi kowanku tsakaninku da Allah, a unguwar da kake makaranta nawa ka san in Shi'a sun taɓa ginawa ta haddatar da ɗalibai karatun Ƙur'ani? Mutum nawa ka san sun haddace Ƙur'ani a hannun in Shi'a? Da Allah, a nan gurin da waye da waye zai faɗi cewa ga makarantar da ya san sun gina, ga adadin ɗaliban da ya san sun yaye a matsayin mahaddata Ƙur'ani? Babu. Na biyu, ba sa gina masallaci, sai dai su gina husainiya. Wannan shine. Na uku, Shine mu abin da muke cewa bayan Annabi ya bar duniya, wanda zan zo in yi karatu cikin wa'annan kwanakin. A cikin kalifofin Annabi mutum ɗaya ne kaɗai rashin lafiya ya rasu, shine sai na Abubakar. Umar kashe shi aka yi a masallaci, sai na Usman kashe shi aka yi, sai na Ali kashe shi aka yi. Amma Ahlus Sunna ba su mayar da ranar kisan sai na Umar ba a matsayin ranar baƙin ciki da mayar da ita addini dan an kashe sai na Umar a ɗakin Allah. Balma hasali, idan ka taho nan a Najeriya kusa-kusa, za ka samu hatta Malam Jafar, Allah ya ji kansa, a masallaci ɗakin Allah aka kashe shi, kuma a ranar Juma'a. Da haka da Sani yake faɗa cikin manzuma, sai yake cewa qatalu amiral mu'minina musalliyan waqt as-sabihati qissatun tatakarraru. An kashe sai na Umar yana sallah lokacin sallar asuba. Da asuba ne aka zo aka kashe Malam Jafar a masallaci, sai ce tarihi ne ke maimaita kansa. Sannan an kashe Malam Albani. Wannan da sai ya zama dalili ahli sunna sai su mayar da duk ranar da wani babba aka kashe shi, sai mu mayar da ita wata rana ta addini ta musamman. Sannan kuma muka ce duk da al'imamu Hussein kashe shi aka yi, amma mutuwar manzon Allah ta zama musiba gurin musulmi sama da mutuwar al'imamu Hussein. Tunda yanzu duk rigimar da al'umma ke yi, inda Annabi yana cikin al'umma zai yi a ita wannan rigimar? To shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bala'in da suka gani ran da Annabi ya bar duniya, babu wani bala'i da zaka haɗa shi da wannan in ba bala'in alkiyama ba. Saboda kututturin dabino, Annabi yana zuwa da aka yi masallaci kansa kawai yake hawaye kuɗuba. Ranan nan manzon Allah wata mata ta turo aka gina mambari mai matattakala uku, ya zo ya hau kan mambarin yana kuɗuba, saboda kawai an saba hawan shi, kuma waki hawan shi? Manzon Allah ne. Yayi ta kuka saboda ba haushi ba. Anas dan Maliku ya ce lokacin da kututturin dabino yake kuka a cikin masallacin manzon Allah, duk wanda ke Madina yana jin kukan shi. Sai da Annabi ya sauka daga kan mumbari ya lallashi kututturin dabinon ya shiru, sannan manzon Allah ya koma kan mumbari ya ci gaba da kuɗuba. To mutumin da yake irin wannan ita ce rayuwarsa tare da sahabbai, a shiga a fita, a tafi jihadi, a yi mata. Amma da Annabi ya yi hijira daga Makka ya tafi Madina, sai ta tashi daga Yasriba sai ta koma Madinatul Munawwara. Kamar yadda ya ce ranar da manzon Allah ya bar duniya, duk abin da ke cikin garin Madina sai da ya duhu. To sai ya zamanto suna istiglalin wannan fursar. Da haka muna faɗa cewa Sayyidina Usman da aka kashe shi, idan wanda ya fita aka kira shi aka ce ya zo ya cancanta a tausaya, to dan Allah ya kuma wanda shi yana zaune a gida. Sai na Usman yana shugaban musulmi na duk duniya, har gida aka zo aka hisa aka tsare shi. Masallacin da ya siya aka faɗaɗa shi, bai sallah a masallacin. Ruwan rijiyar da ya siya aka hana shi shan ruwan rijiyar bihi, ga alamar yi wa Allah sujjada. Wanda wannan dattijan sai na Usman da aka ba aka yi ma wannan kisan, ya qata'ul laila tasbihan wa qur'ana, yana yanke dare yana wa Allah tasbihi da karatun Qur'ani. To kaga sai a tausiyawa al-Imam Hussein a yadda maslumi ne. To in al-Imam Hussein ya cancanci tausiyawa, to min babu aula Usman da aka zo har yanzu in ka je gidan tarihi, Qur'anin da yana karatu aka mai wannan kisan, da jinin da aka kashe shi lokacin da Qur'anin jinin ya taba jinin, har yanzu yana nan a haka. Kuma ya zo daidai inda Allah yake cewa fa sayakfikahum Allah, da sannan Allah zai saka maka, Allah zai isan maka. Anan aka kashe sai na Usman. Da wayannan mutanen da ba su da abin da za su kira mutane su tallata addini da shi, sai suke istiglalin wannan fursar. Sai da na Ali baban al-Imam Hussein an kashe shi, amma ba su kambama ranar kisan al-Imam Ali ba.
Tare da ya faɗi Imam Hussein daraja, sai suka kambama kisan ranan al-Imam Hussein saboda akwai wani abu a bayan wannan, wancan kuma babu wani abu. Sana abu na biyu yanzu da suke amfani da shi yanzu shine wannan siyasa ta duniya da ake ciki tsakanin rigima da ƙasa kaza da ƙasa kaza. Wannan yasa suna ƙoƙarin mantar da mutane miyagun aƙidunsu. To shi yasa ina rantsewa kamar yadda na faɗa, na rantsi da kaɗaita zatin Allah, duk wanda kaga yana rara gefe akan aƙidar shi a bai fita daga ɗayan biyu, ko baƙin jahili ko kuma azzalimi ko munafiki. Baƙin jahili wanda galibin dama ƙasan nan akwai 'yan boko jahilai wanda ba addini suka gane ba, ba za su tsaya akan abin da suka sani ba, sai su shiga akan abin da ba sani ba, kuma su ma'auninsu na addini siyasar duniya. Munafiki wanda ya gane aƙidar tana da haɗari amma kuma yana rufa-rufa a kanta. To abin da yasa na ce wannan shine majalisi na bakai, ka koma ka saurari na farko me na faɗa. Ta ina ne mu musulmi muka fara rigima da 'yan Shi'a? Sannan wannan littattafan da ka gani a nan duka littattafan Shi'a ne, in ba wannan littafin guda ɗaya ba. Gashi, As-Sawa'iq al-Muhriqa fi Radd ala Ahli al-Bid'ah wa Zandaqa na Ibn Hajar al-Haytami wanda yayi, to shine kaɗai ba littafin Shi'a ba, amma nan gurin duka duk littattafan Shi'a ne. To inda rigiman mu ta fara da Shi'a da musulmi, wataƙila in aka cire waɗanda suke ‘yan uwa ɗaliban karatu ko malamai, da aka gama sallah nan gurin, a zo da buhun kuɗi a ce duk wanda zai fita za a bashi ₦100,000, amma ana so ya faɗi rukunan imani da shika-shikan musulunci. Mafi yawanci in dai namu ne wanda musulmi suka sani, an sani. Buniyal Islam alami shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sallah, zakka, azumi, aikin hajji, ba su wani shika-shikan musulunci. Sannan rukunnan imani kowa ya san su, abu ne guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Kowanne musulmi ya san wannan. Amma yanzu da za ka tare dukkan masallaci ko duk gurin taro ka ce ina so da Allah a matsayinka na musulmi, faɗa mana shika-shikan musulunci a Shi'a da rukunnan imani a Shi'a, ina rantse maka da Allah da yawa, in aljanna da makullinta zaka ba wani, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai a sa shi wuta daga nan. To rigiman mu ta fara daga Shi'a tun daga usul na addini. Mu musulmi muna da rukunin imani guda shida, Shi'a na da guda biyar. Muna da shika-shikan musulunci guda biyar, Shi'a na da guda shida. Ku fahimci asasin rigimar. Daga nan, lokacin da muke da rukunin imani shida suna da biyar, an saba ko ba a saba ba? Da muke da shika-shikan musulunci guda biyar, su suna da shida, an saba ko ba a saba ba? To dama wannan shine ƙa'ida. 90% na addini ko da biyar, yan Shi'a ba su yadda ba a haɗu da su da musulmi. Duk abin da ka sani a musulunci, mafi yawanci kishiyarsa yan Shi'a su suke yi, shine musulunci. To rigiman mu da su yanzu, mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun faɗa musu wa'annan su ne rukunin imanin guda shida, shika-shikan musulunci biyar. To yan Shi'a su suna da aƙidar cewa, zan sake karanto su, mutum 12, cewa kafin Annabi ya bar duniya ya naɗa mutane guda 12, su za su shugabanci al'umma. Wayannan mutum 12n da Annabi ya naɗa, tun daga kan Sayyidina Ali, zan sake karanto su har zuwa kan mutum 12, yadda da cewa su Allah ya naɗa ɗaya ne daga cikin rukunin imaninsu guda biyar, ɗaya ne daga cikin shika-shikan musuluncinsu guda shida. Sannan ku gane, in an ce rukuni fa, abinda inda guda 10 ne ka yadda da tara, aje lahira ka samu ɗaya.
Akwai matsala. To ko ka je wa Allah da su, Allah bai buƙata. Yanzu rukunnan imanin da muka faɗa, muka ce an ce an tu'mina billahi, imani da Allah ko, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sannan wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Sai kai imani da duka guda biyar, sai aka zo maganin imani da lahira, sai baka yadda akwai ta ba. Kuma sai ka mutu da wannan aqida, sai ka tafi lahira baka yadda cewa ka yi imani lahira na zuwa ba. Lala rago guda biyar din, dan ka yadda da su, amfanin me zai ma a lahira? Ba su da amfani. To haka suka faɗa cewa shika rukunnan imani a gurinsu guda shida ne, guda biyar: at-tauhidu, al-adlul ilahi, annubuwa, sai al-imama, sai al-mi'ad. Wannan maganar da nake faɗa, na sha saka muryan Zakzaky a cikin 'yan kwanakin nan da muke tattaunawa muna raddin nan, amma bari mu saka masu saurare su ji abin da shi yake faɗa da bakinsa don a gane cewa mutanen nan ba ƙage muke musu ba, a'a, haka take. Amma akwai wata aƙida da ita ma lokaci zai zo za mu tattauna a kanta, shine taƙiyya. Sun ce 9 over 10 na addini akan taƙiyya yake tafiya. Shi yasa ɗan Shi'a yana zagin sahabbai, bai yarda da musulunci sai na Abubakar ba. In ka ritsa shi ana magana, sai ce wala ƙarya ke musu. Kuma yana iya rantsuwa da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa sharri ake musu. Kuma zaka ji yanzu ga abin da yake faɗa a nan gurin da ainihin wato bakinsa. Bar mu saka muryar Zakzaky mutane su ji.
Yau shika na addini. Wilaya yana da cikin shika-shikai na addini.
Wani abin da ya ce wilaya yana daga cikin shika-shikai nawa na addini. Me wilaya? Shine mutum 12 da ran karanto ka yadda cewa su annabi ya naɗa kafin ya bar duniya, to yana cikin rukunnan imani guda biyar a gurinsu. Ta yadda da za ka yadda da hudun ma a je lahira, in baka yadda da wannan ba, to kakka ɗauka sallah ko azumi ko zakka ko duk wata ibada da za ka yi ma Allah a gurin in Shi'a ibada karɓaɓɓuya ce. Barka dai.
An fahimta da akwai suna sa shi a cikin shika-shikan musulunci ba na imani ba. Za ka ga an sa wilaya ta bara'a. Muna cewa ainihin shika-shikan imani guda biyar: at-tauhid, al'adala,
Wanda wanda ya shika-shikan imani guda biyar, sai ya ce at-tauhidu ɗaya, sannan me? Al'adala biyu. To tunda ya faɗi biyu.
Annubuwa na uku.
Kun ga annubuwa nawa? Uku.
Al'imama na huɗu.
Kun ga al'imama na huɗu, sannan sai al-mi'ad, imani da makoma. Wannan fa su ne rukunan imani a Shi'a in baka sani ba: at-tauhidu, al-adlu, annabuwa, al-imama, al-mi'ad. To da Allah yanzu tunda ba mu haɗu da su a usul na addini ba, mu mun yi nan sun yi can, to faɗa mun ta ina za a haɗu? Sannan shika-shikan musulunci a gurinsu guda shida ne, da suka sa kalmar shahada da sallah da zakka da azumi da aikin hajji, sai suka ƙala, sai suka ce akwai wilayar nan. Kaga akwai ta a cikin rukunnan imani, sannan akwai ta a cikin shika-shikan mai musulunci. Wannan shine asasin farko. To yanzu akan wannan ne suka ce hatta Qur'ani yake ɗabbaƙuwa gurin fassarar shi. Banda wannan, bari zan sake kawo maganan wani a cikinsu wanda kwana-kwanan nan wani zan iya ce maka kaman yankan rake ne na ci karo da shi. Shi ma bari ku ji yana tabbatar da cewa lallai annabi ne ya kafa mutum 12 nan. Bari ku ji shi wannan.
Yanzu ya kun tambaye su me yasa suke so a to ai su tuna su zama ɗan Shi'a ne. Ka san a istilahin su Ahlus Sunna suna ganin duk wanda yake ɗan Shi'a ba musulmi ba ne. Kuma me dalili? Sai suka ce wanda bai yarda da halifancin sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Usman ba shi ne kawai wanda kuma duk da yarda da wannan ba sun ce kafiri. Mu kuma ba cewa muka ba mu yarda ba, Abin da muka ce, su kansu ma Ali ɗan Abi Talib da Allah ya tura musu su su kansu ma.
Kaji maganar da yake cewa wanda bai yadda da 'yan Shi'a na ganin in banda ɗan Shi'a mara mutunci ne, wanda ke za ku ji da bakinku bai yadda da musuluncin Abubakar da Umar ba, ɗan Shi'a har ya zo ana tuhumarsa cewa shi ba musulmi ba ne. Za ku ji. To kun ji maganar da ya fara faɗa cewa su kansu sahabbai, Annabi ya kafa Ali ɗan Abi Talib ne a matsayin shi ne shugaba. Amma ka tsaya ka ji Nihayatul Mataf ina yake so ya kai.
Idan Allah ya yi wasu da su bi iyalan gidansu.
Kun yarda da halifancin su sabanin yadda wasu suke faɗa?
A muna ganin sa matsayin halifofi mana misali, amma in ka ce mana suwaye imam.
Kaga an tambaye shi kun yadda da khalifancin su, sai ya ce muna kallon sa a matsayin khalifofi, amma abin da bai faɗa ba wanda kuma shine aƙidarsa, muna kallon sa a matsayin khalifofi waɗanda suka kwata, ba waɗanda Allah ya naɗa ba. Amma bari za ka ji a siyakin magana.
Da manzon Allah ya kafa mana suwaye ai ko yanzu misali kai ko za mu ce Abubakar ba halifa ba ne, ba za mu faɗa masa ba, saboda halifanci ne wanda mutane suka dora shi, ba manzon Allah ya dora shi ba. Babu wani hadisi a duk
Kun ji, halifanci ne mutane suka taru suka ɗora sai na Abubakar, ba fa Annabi ba ne ya ɗora shi. To ina so ku bi Nihayatul Mataf ɗin, za ku ji shin me matsayinsu akan wannan, zaka ji abin da yake faɗa.
Duniya ga manzo Allah ya ce na farko Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman, na huɗu kuma Ali. Babu wannan hadisi, ko baka lura ba? Sannan babu wani hadisi da manzon Allah ya ce halifofi a bayana mutum huɗu ne, babu wannan hadisi. Amma mu muna da hadisin da ga sunan har a sunna, su ma suna da hadisan da manzon Allah ya ce halifofi a bayansa mutum 12, ya ce na farko Ali ne, na ƙarshe kuma Imam Mahdi.
Wannan yana cikin ɓangaren maganar da na fara ranan nan. So in na kammala zan dawo, musamman waɗanda suka ɗaliban karatu ne, akwai aiki a kansu, domin ni na sha jin 'yan Shi'a suna tahaddi da challenges ɗin cewa wa'annan khalifofin guda 12 da Annabi ya faɗa a hadisi ƙarya ne, babu su, in an isa a kawo. Amma shi wannan, matsaya mu saurari maganar shi zuwa ƙarshe ku ne.
Ka gane ba haka? To yanzu idan da mutane suka zaɓa ya kamata mu bi ko wanda manzon Allah ya ce ya ayyana mana?
Kuma ba wai
Kaga wannan mutane suka zaɓa, ma'ana Abubakar da Umar da Usman, ba fa Allah ba ne ya naɗa su ba, mutane ne kawai suka taru suka zaɓe su. Shine ma'anar abinda bai so ya faɗa, ya ce sun yi ƙwace, shine bai iya fito a faɗa. Amma bari mu ci gaba da
Hadisan da yawa ko ne binciken ku bai kai kan waɗanda hadisan da
A to su fito su faɗa mana. Ai ba tun yanzu muke ta ƙalubale a kai. Su kawo hadisin da ya ce da halifofi mutum huɗu ne, shi ne Abubakar, Umar, Usman, Ali. Su kawo. Ai ka ga misali ma halifofin ma ai uku ne, daga baya ne aka samu Ali har suka sa shi. Ai na babu shi, amma ce Abubakar, Umar, Usman, za a faɗa an yi shiru.
Wasu daga cikin mabiya ana ni da kuma da kalmar la ilaha illallah.
Yanzu
Kun tambaye su me yasa suke so su fita?
To kun ji wannan kalmar da ya faɗa ta farko cewa naɗa su aka yi su wa'incan, saboda haka suna kan abin da aka yi na naɗi. To a wancan zaman da muka yi na kawo hadisin da manzon Allah ya faɗa, hadisin Jabir bin Samura. Annabi ya faɗi cewa la yazalu hadha ad-din azizan, addinin Musulunci ba zai gushe ba, yana da ɗaukaka. Yace ilis ne ashara khalifa, matuƙar mutum 12 ne suke khalifanci. Ƙala, sai ya ce fa kabbaran nasu wa dajju, mutane suka kabbara suka ɗaga murya. Thumma qalimatan qala kalimatan khafiya, sannan sai ya faɗi wata kalma wato ɓoyayya. Qultu, sai na ce li abi, ya abati, ya baba, ma qala, mi manzon Allah ya ce? Qala, sai ya ce kulluhum min Quraish, dukkan khalifofin nan da za a yi Qurayshawa daga cikin su. A hadisi bai ce kulluhum min ahli baiti ba. To yanzu wannan labari Annabi ya bayar. Idan Annabi ya ce abu kaza zai faru, idan ya faru mu'jizar Annabi ta tabbata. In Annabi ya ce abu kaza zai faru sai abin bai faru ba, Annabi ya yi ƙarya ko bai ba? Ya yi. To cewa yi mutum 12n nan waɗanda za su yi shugabanci, in dai za su yi, to lokacin zai zama addinin Musulunci yana da ɗaukaka ne. To sai ya zamanto su Shi'a waɗanda suka tsara a cikin mutum 12, mutum biyu ne suka taɓa shugabanci bayan Annabi ya bar duniya, daga Sayyidina Ali sai Hassan, su kaɗai suka taɓa shugabanci. Shi yasa suna ciki. Yanzu Sayyidina Abubakar yana cikin khalifofin nan guda 12 da hadisi ya ambata. Sayyidina Abubakar bayan Annabi ya bar duniya ya yi shugabanci daga shekara ta 11 hijira zuwa shekara ta 13, shekara 2 yayi. Dama ko da Annabi ya bar duniya shekarun Sayyidina Abubakar shekara 58 ko shekara 61, kamar yadda Annabi ya bar duniya na da shekara 63, shi ma ya ƙara shekara 2, shi ya cika shekara 63 ya koma zuwa ga Allah. Daga nan Umar ɗan Khattab ya zo daga shekara ta 13 zuwa shekara ta 23 ya koma zuwa ga Allah. Sayyidina Usman ya zo daga shekara ta 22 zuwa shekara ta 35. Sayyidina Ali ya zo daga shekara ta 35 zuwa shekara ta 40. Sannan sai al-Imam Hassan daga shekara ta 40 zuwa shekara ta 41. Kaga mun samu khalifofi biyar ko? Sannan sai wannan ya biyo baya, Muawiya dan Abu Sufyan, daga shekara ta 41 zuwa shekara ta 60. Sai Yazidu dan Muawiya daga shekara ta 60 zuwa shekara 64. Sai Muawiya dan Yazidu, shi shekara ɗaya a cikin wannan shekaran yayi, bayan ya hau shugabanci ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Sai khalifa na takwas ko na tara shine Marwan bin al-Hakam, daga shekara ta 64 zuwa shekara ta 65, shekara ɗaya kawai. Abdul Malik bin Marwan daga shekara ta 65 zuwa shekara ta 86. Sai Al-Walid bin Abdul Malik daga shekara ta 86 zuwa shekara ta 96 ya koma zuwa ga Allah. Sai Suleiman bin Abdul Malik daga shekara ta 96 zuwa shekara ta 99. Sai Umar ɗan Abdul Aziz daga shekara ta 96 da tara zuwa shekara ta 101. Wayannan su ne khalifofin da Annabi ya ba da labari za a yi. Domin yanzu in ni limamin masallacin nan ne, sai aka ce ina da ɗalibai. A cikin ɗalibai duk wanda in na bar duniya bai hau kujerar nan ba, ana iya ce mai khalifa na a nan gurin bayi. To a tsari duk wanda bayan Annabi ya bar duniya ba a naɗa shi bai zama shine shugaban al'umma, to kaga in ana maganan tsarin khalifofi bai ciki. Da haka waɗannan su ne Abubakar, thumma Umar, thumma Usman, Aliyun dahara, thumma Al-Hasan ba'dahu, thumma tamma al-adadu Muawiyatun, thumma Yazid wa Atamar, thumma ibnuhu Muawiyah as-Saghir, thumma Marwan wal Malik ash-Shahir, thumma al-Walid wa Sulaiman, thumma Umar al-Adil Rahman ash-Shani. Wayannan su ne khalifofi guda 13 da aka yi. To a ciki sai malamai suka yi saɓani akan ɗaya, shine Yazid dan Muawiya, shin zai shiga cikin 12n nan ko ba zai shiga ba? Wasu suka ce a'a, ba zai shiga ba, saboda sabanin da al'umma ta yi akan shi, sai dai a ɗauki Umar ɗan Abdul Aziz sai ya zama ainihin wato shine cikin khalifu na 12, domin suna cewa babu ne in an isa a kawo cikin abin da suke faɗa. Da haka kaga yanzu mun faɗe su: Abubakar na Siddiq, Umar bin Al-Khattabi, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Al-Hasan bin Ali, Muawiyah bin Abi Sufyan, sannan sai Muawiyah bin Yazid, Marwan bin Al-Hakam, Abdul Malik bin Marwan, Walid bin Abdul Malik, sai Sulaiman bin Abdul Malik, sai Umar dan Abdul Aziz. In ka cire Yazid, shi zai baka khalifofi guda 12 wanda hadisi Annabi ya ce matuƙar suna khalifanci to addinin Musulunci zai zamanto yana da ɗaukaka a wannan lokacin. To khalifofin da su suke magana su ne Ali bin Abi Talib, Al-Hassan bin Ali, Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, Ali bin Al-Husayn shine Zainul Abidina. Da haka ya zamanto daga kan al-Imam Ali Zainul Abidina da 'yan Shi'a suka tashi sai suka ɗauki imami daga cikin 'ya'yan al-Imam Husaini, babu ɗan Hassan ko ɗaya. Saboda in mun zo soke-soken da 'yan Shi'a suka yi ma mutanen gidan Annabi, mutane za su ji Laifin mai al-Imam Hassan yi musu. Al-Imam Husaini, wanda in ka ɗauki abin da ya shafi wannan maganar Shi'a da aka samu hadda ɓangaranci akwai. An san ɓangaranci ko ƙungiyanci ko? In ka ɗauki yanzu wannan Usulul Kafi ne, babu maulidin Husaini bin Ali, ba nan ba, babu maulidin Ali bin Husaini nan da ya zo cikin Usulul Kafi a Kitabul Hujja a mujalladi na 2 daga shafi na 296 da ya kawo babu maulidin Ali bin Husaini, sai ya kawo an Jabir an Abi Jafar qala, ya ce lamma uqdimat bint Yazdaj ala Umar. Daga cikin laifin da Umar ya wa 'yan Shi'a wanda ba za su taɓa yafe mai ba, daular Farisa, yanzu Iran, a wancan lokacin wuta suke bautawa. Sannan a wannan lokacin addinin Musulunci yana da ƙarfin da babu wata daula da sahabbai ba za su iya tunkarar ta ba su rusa ta. To wannan yasa tana cikin superpowers na duniya a lokacin, da irin su ƙasashen Rum, kamar matsayinta a duniya kamar irin su Amerika da Ingila ne da wasu ƙasashe, ba a iya cin su da yaƙi. Da Musulunci ya zo suna bautar wuta, Umar ya kai addinin Musulunci Farisa, ya gurguza daular. Wannan shine laifi na babba. Shi yasa dan Shi'a in zai tsinewa Abubakar sau ɗaya, sai ya tsine ma Umar sau uku. To da aka zo aka yi wannan yaƙin, aka rugurguza ƙasar a wancan lokacin, sai aka kamo bayi daga ƙasar Farisa aka taho da su Madina. Shine lamma uqdimat bintu Yazdajir ala Umar. Ita Yazdajir ɗin nan yar sarkin mai mulkin su ne na wannan lokacin. Asharafa laha arara, sai 'yan matan Madina sai suka bullo, kowa yana kallanta azarar Madina. Wa asharafa almasjid bi dawiha. A ruwayi sai suka ce sai da masallaci ya cika da hasken wannan matan saboda kyanta. Lamma da khalat, wayanna ta shigo masallaci, falamma nazara ilaiha Umaru, lokacin da Umar ya zo wajen tagattar waja, sai ta rufe fuskarta. Wa qala, sai ta ce uf bi rut ba da, ma'ana Hurmus, wannan kalma ce ta su ta Farisanci. Fa qala Umar, sai Umar ya ce atashtumuni hadhihi? Wannan kalmar da take faɗa zagi na take yi ne? Wa hamma biha, sai nufin ya ɗauki mataki dangane da wannan kalmar da ta faɗa. Fa qala lahu amirul mu'minin, sai Sayyidina Ali ya ce laysa zalika laka, bai dace kai haka ba. Khayyirha, ka bata zaɓi, ta zaɓi rajulan minal muslimina wa habusha bi fai'ihi, ka ba ta dama ta zaɓi wani mutum daga cikin musulmi a matsayin wanda za ta aura, sannan ka sa ta cikin ɓangaren dukiyarsa ta fai'u. Fa khayyaraha, sai Sayyidina Ali ya ba ta zaɓi, hatta wada yadaha, har sai da ta ɗaura hannunta ala ra'sil Husaini, akan kan al-Imam Husaini. Falam faqala laha amirul mu'minin, Sayyidina Ali ya ce masmuki, me sunanki? Faqala, sai ta ce Jahan Shahu. Faqala laha, sai suna da tace Jahan Shahu, sunana ke. Faqala laha amirul mu'minin, sai Sayyidina Ali ya ce bal Shahar Banu Waihi, sunanki daga wannan na sa miki sunan Shahar Banu Waihi. Wannan ita ce maman al-Imam Ali Zainal Abidina, wacce aka kawo a matsayin baiwa, wadda aka kamo daga Farisa wancan lokacin. Sai da Umar ya ba ta zaɓi, ta zaɓa al'imamu Husaini. To wannan matar da aka kawo daga Farisa ita ce ta haifi al'imamu Ali Zainul Abidina. To daga nan ne 'yan Shi'a da yake 'yan ƙungiya ne, sai suka ce to duk wanda zai zama cikin tsarin 12n nan, to dole ya zama yana cikin 'ya'yan al'imamu Hussein, ‘yar wannan matar da aka kamo daga Farisa. Ba su yadda ɗan Hassan ya zama ko ɗaya ba a ciki. Shi yasa in ka takure su, wannan tsarin da kuka ce, ya aka yi a tsarin imamancin nan guda 12 ba ɗan Hassan ko ɗaya sai ɗan Husaini? Sai maka wai Allah ne ya tsara haka. Haka suke faɗa. Ku fahimci yadda matsalar take. So asalin abin ƙabilanci za mu kira shi ko ɓangaranci ko mai. Kaga da suka tashi, to daga nan kan Al-Husaini bin Ali bin Abi Talib.
Imami na huɗu shine Ali Zainal Abidin, dan wannan matar da aka kamo a matsayin baiwa daga Farisa. To daga nan sai Muhammad bin Ali al-Baqir, sai Jafar bin Muhammad as-Sadiq, sai Musa bin Jafar al-Kadim, Ali bin Musa shi na takwas, Muhammad bin Ali al-Jawad tara, Ali bin Muhammad al-Hadi, sannan sai Al-Hassan bin Ali al-Askari, sai Muhammad bin Al-Hassan al-Mahdi al-Muntazar. Su ne na 12. To yadda ka ji na karanto maka wa'annan mutanen 12, a wajen in Shi'a ka yadda cewa su Annabi ya naɗa su zama shugabanni bayan Annabi ya bar duniya, to yadda da haka yana cikin rukunin imani da shiga cikin musulunci. Saboda haka duk wanda bai yadda da wannan ba, a ma'aunin Shi'a ka sani cewa suna maka kallon kai kafiri ne, arni. Haka suke mu'amala. To cikin abin da in wani ya ce maka ai me yasa Annabi ya faɗi wayancan 12 suka zama 13, aka yi saɓani kan ɗaya, sai mu ce maka me dalilin da yasa kuma a tsarin Shi'ar da aka zo kan al-Imam Ja'far saɓani, Musa bin Muhammad al-Kadhim qalat bi imamatihi al-imamiyya isna shari'a. Ku da kuka yarda da wannan tsarin, ko kuka ɗauke shi a matsayin imam, amma akwai Shi'a Ismailiyya da aka zo nan sai aka rabu biyu. Sai wa'annan suka ce ɗan ƴaƴan Jafaru Sadiq Musa al-Kazim shine imami, wa'annan suka ce Isma'il shine imami. Kaga an yi saɓani. Idan ka zo kan Al-Hasan bin Ali Al-Askari, bayan ya rasu Shi'a sun sake yin saɓani a bayansa. Sannan Al-Mahdi Al-Muntazar bayan ya rasu, bayan an tsinci ya shiga kogo ya ɓuya, saboda yadda na sha faɗa na ce hatta wajen mahadi tsakaninmu da 'yan Shi'a akwai saɓani. Mahadin da kaji mutane na magana ana sa sunan shi na ahalin sunna, shi in ya zo gyara zai, amma mahadin da shi ake jira in ya zo ɓanna zai. Cikin ɓannar da zai rusa Ka'aba, zai tayar da Sayyidina Abubakar da Umar daga kabari ya tsayen musu da hajji. Wannan a rubuce ki a cikin littattafansu. To daga nan ne ita kanta Shi'a sai ta kasu gida-gida. Akwai Shi'ar da ake ce mata Shi'a Saba'iyya, wayanda suke goyon Abdullahi bin Saba'i. Sannan akwai Shi'ar da ake ce musu Alkaisaniya, wanda ake jingina su zuwa ga Mukhtar bin Abi Ubaidillah al-Thaqafi. Wasu su faɗa daga cikin su da imamancin akwai ɗan Sayyidina Ali da ake ce masa Muhammadul Hanafiya. Daga nan wannan Shi'a ta yi reshi, aka samu Al-Muktariya, aka samu Hashimiyya, sannan aka samu Al-Kulaybiyya. Sannan akwai Shi'a Zaidiyya. Zaidiyar ita ma daga nan ta yi reshi, aka samu Aljarudiyya, aka samu Sulaimaniya, aka samu Albuturiya. Ita kanta wannan Shi'ar mai imamai guda 12, daga nan ta sake yin reshi, aka samu Al-Isne a Shari'a, aka samu Shi'ar da ake ce mata Alfahatiyya, waɗanda suka ce akwai Abdullahi bin Jafar al-Afta shine imaminsu. Sannan ana ce musu Alfahadiyya. Sannan aka samu Alwaqafiyya, waɗanda suka ce imamancin ma ya ƙare daga kan Musa bin Jafar. Daga nan ba su ma yadda ba akwai wani wanda yake shugaba wanda Annabi ya naɗa daga nan. Sannan aka samu Shi'a Al-Ismailiyya. Daga nan ita kuma Shi'a Ismailiyya ta yi reshi, aka samu An-Nuzairiyya, aka samu Al-Musta'adiyya, aka samu At-Tayyibiyya da Al-Hafiziyya. Sannan aka samu Al-Gulatu, Shi'a Gulatu. Daga nan Shi'a Gulatu ita ma ta sake reshi, aka samu Al-Khattabiyya da Al-Mughiriyya da Al-Mansuriyya da Al-Mufaddaliyya. Khulasa, idan ka samu wa'ancin Shi'an da suka yi tushe guda shida, daga nan suka yi reshe suka sake rarrabuwa, zai baka si da suka kasu kusan gida 31. Aka samu Shi'a Saba'iyya, aka samu Alkaisaniya, aka samu Albayaniya, aka samu Alhashimiyya, Alkurabiyya, Alharbiyya, Alzaidiyya, Aljarudiyya, Alsulaimaniya, Albutriya, Al'imamiyya, Annawusiya, Ashumaitiyya, Al'ammariya, Al'ismailiyya, Al-Mubarakiyya, Al-Qaramita, An-Nusairiyya, aka samu Al-Musta'aliyya, At-Tayyibiyya, Al-Hafiziyya, sannan aka samu Al-Fahadiyya, Al-Waqifiyya, Al-Qat'iyya, Al-Gulatu, Al-Khattabiyya, Al-Mughiriyya, Al-Mansuriyya, Al-Janahiyya, Al-Mufaddaliyya. Aka samu shi'ar da ake ce musu An-Nusairiyya, wanda yau su ne 'yan shi'ar da ake kira da wato ash-shi'a da ake ce musu Al-Alawiyya. Wayannan su zai baka kaso 31. Dan Allah, idan annabi ne ya naɗa wayancan da sunayensu, ta aka yi ita kanta shi'a ke ta wannan karkasuwa tana ta saɓani? Ai bai taɓa yi wa. To cikin abin da muka fara ranar nan na karanto doguwar riwaya a littafinsu da suke faɗa dangane da ita wannan imama ɗin, da cewa shi ma'anata a cikin littattafansu da kuma littafin Allah. Na karanto wannan doguwar riwaya, amma shi wannan bari mu sake jin wannan wata magana tasa da yake faɗa a nan gurin bayan wannan, cewa nasabta imami wato daga wajen Allah subhanahu wata'ala ne. Bari ku ji nan gurin abin da yake faɗa.
Suna iya jifan waɗannan halifofi da wasu kalamai kamar ne misali, ban gane ba, ka fahimta?
Magana aka mai, aka ce akwai wasu 'yan shi'ar da za ka samu suna faɗar maganganu akan ragowar khalifofin kamar Abubakar, Umar, Usman. To shine ya ce wa ɗan jarida ban gane ba. To barka da abin da
Wani ce maka annabi ya ce mana ga halifofi 12, mutane sun zaɓi sai na Abubakar, Umar da Usman. To wannan zaɓin manzo Allah da zaɓin mutane.
Annabi ya ce da khalifofi 12, sai mutane suka zaɓa Abubakar da Umar. Sai ce wannan zaɓin manzon Allah, wannan zaɓin wa mutane. Saboda haka duk wani musulmi da ya yadda yanzu a duniya cewa bayan annabi ya bar duniya Abubakar shi ya tsaya matsayin annabi, to wannan zaɓin mutane ne, ba zaɓin Allah ba. To ba nan ne inda ishkalin yake ba. Inda ishkalin yake, tunda su suna da itiƙadin ta wa'annan ne Allah ya zaɓe su, to me matsayin wanda bai yadda da zaɓin Allah ba? Musulmi ne ko kafiri? Nan ne da rigimar take, nan ne inda rigimar take. Ga abin
A matsayina ni da ni imani da addinin da annabi Muhammad ya zo da shi, kuma tabbatar gobe kiyama Allah zai tuhu.
Kaga a matsayin shi, shi da ya imani da addinin da annabi ya zo da shi kenan, shi da yake kan wannan tsarin, yadda da wannan tsarin shine imanin cewa wannan fa shine addinin da Allah ya aiko annabi da shi. Ko fahimci matsalar? To bari mu ji.
Ko da akan wannan addinin da saƙon da manzo Allah ya zo da shi, a kansa za a hukunta ni. To menene dalilin da ba zan bi na manzon Allah ba, zan bi wanda wasu mutane da suka zaɓa? Kar a manta, a yi haƙuri, kar a ce na yi zagi, tun da ba zagi ba ne. Waɗannan sahabban gaba ɗayan su ai da su abubuwan annabi. Haka ne? Sun
Yana maganan cewa wayannan sahabban gabaki ɗaya kafin zuwan annabi ai da mushrikai ne. Wannan ba wani abu. Wayanda suka tashi ba musulunci kuma suka fi waɗanda aka haifa a musulunci. Dan haka Allah ya ga dama. Ko kuwa? Yauwa. To bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
Samu shari'a ta hanyar wa? Ta hanyar manzon Allah ne. To yanzu manzon ne ya kamata ya ce a yi, ko su ne ya kamata su faɗa? Kaga wannan ne ya kamata ya ce a yi. To manzon ya ce kuma ba a yi ba. Idan kuma muka koma aka ce a'a, ai in ya da Abubakar kafirci ne ko abin da to sai da Zahara har ta bar duniya, wacce ita tsokar manzon Allah.
To kaga wannan wani bayani zai shiga wanda amsar sa ba yanzu ba ne. To wannan ɗaya daga ciki, ga hadisin da yake faɗa a nan gurin, hadisin man kuntu maulahu, maganan cewa an yi
Ba wanda yake musu wannan. An san cewa an je yaƙi an dawo, an kai da ganima, a ya yan dawo cikin gida, sannan wasu ka rage sai sun yi manzon Allah. Ƙarshe da ya na ƙarshe da ya faɗa, sai manzon Allah ya ce ma turidu da zai ali, sai na wani kasu uku ali ma turidu da ali wa ana shi ne muke shiranta wa duniya cewa
Cewa ce da addinin Allah ne, ba ma'anan masoyin Allah, da ma'anar cewa shi Allah ya So wannan
Shekara 80.
Saboda haka hatta abin da aka rubuta a tarihi, galibin shi kaso 90 cikin 100 ƙarya ne. So bari mu ci gaba da yin shi ku ji abin da yake cewa.
A san da abin da ya faru. Al'ummar musulmi ya faɗa ya ce man
A Gadir Khum sun ce a nan ne inda aka yi naɗi, wanda shi ya manta cewa in ya karanta littattafansu ba maganar Gadir Khum ake ba. Gaba ɗaya ma Ƙur'ani kusan kaso 3 cikin 4 cewa suka ya sauka akan wilayar Sayyidina Ali. Kuma zan ba da misali wanda tun kafin ma a zo Gadir Khum ɗin, to sun ce a nan ne annabi ya naɗi ya ce man kuntu maulahu, wanda da mutu karan maula abin da take nufi wani dalili ne ya faru, annabi ya faɗa wa sahabbai ta duk wanda ke ƙaunata ce sai Sayyidina Ali, wanda kuma mu muna son shi. Wanda na faɗa na ce ni yanzu gidana ina da Ali da ma'anan Haidar, ina da Hassan da Husaini da Fatima, a daidai lokacin da babu ɗan shi'ar da zai iya haifar ɗa ya sa Abubakar ko Umar ko Usman. Babu, babu. Bari mu ci gaba da jin shi.
Maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Da wannan kalmar da ya faɗa, Salman al-Farisi ne dai zai kiran sallah lokacin sallah da ta yi, za ka ji ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Wasu mutane sun tafi a guje suka yi su cewa ya Rasulullah, ka ji abin da Salman al-Farisi ke faɗa? Ya ce me ya faɗa?
Duniya sahabbai suka ƙwace, to ba musulmi ba ne, arni ne. In baka sani baka san wannan. So daga nan sai magana kiran sallah, wanda cikin abin da shi wannan yake faɗa har da magana ina aka samu ya sallah na farko a mukaddimar su kiran sallah su ne.
Gaskiya ne wannan kiran sallah din ina ga shi ne Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan hujjatullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala
Kaga a ciki akwai ashhadu anna aliyan waliyullah da kuma ashhadu anna aliyan hujjatullah. Mana dole a cikin kiran sallah, wanda cikin abin da zan zo in yi martani akan shi nan gaba akwai wannan matsalar. To yanzu mutanen da har a cikin kiran sallah sun ƙara, sun ce dole ko a kiran sallah ka yadda ma'anan ashhadu anna aliyan waliyullah ba wai masoyin Allah kaɗai ma, dole ka yadda cewa shi Allah ya naɗa, kaman yadda in kana musulmi dole sai ka shaida manzancin Annabi Muhammad ko, to dole ka yadda cewa ashhadu anna aliyan, sannan dole ka yadda cewa ashhadu anna aliyan hujjatullahi. Sannan wasu ma suna ƙarawa wa abna'ahul ma'sumuna, dole ka yadda ƴaƴansa ma da suka biyo baya hujjoji ne daga wajen Allah, su ma ma'sume ne. Wannan fa da a kiran sallah. To ya za a yi? Bari mu ci gaba da jin shi kula abin da yake faɗa a kiran sallah nashi.
لا إله إلا الله العمل وإلى لا خير عمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Ina ga shi ne kiran sallah, wani shi ne gaskiya wannan kiran sallah namu, kuma muna da madogarai da yawan gaske a cikin sa.
To kulli sai ce in shine wannan kiran sallah to nasa ne, kuma suna da madogarai a gurinsu. To da wannan ne sai ya zamanto suke tafassara Qur'ani akan haka. Yanzu faɗin Allah ta'ala da muka kawo doguwar riwaya cikin Usulul Kafi, yanzu qauluhu ta'ala yufuna bin nadhir, ba Allah ya yabi masu suka alwashi ba? Qala sai suka ce yufuna lillahi bin nadhir, suna cika wa Allah alwashi alladhi akhadha alaihim fil misaqi, wanda Allah ya ɗauki alƙawari da bayi tun a tsatsan Annabi Adamu. Sai suka ce min walayatina, na ita wannan wilayar. Ma'ana cika alƙawari a gurin ɗan Shi'a alwashi shine tun a alamin zarra Allah ya yi magana da kai, ya maka magana akan wilayar sai da na Ali, cewa ka yadda an fa kafa mutum 12 in annabi ba duniya su za su zama shugabanni. To ka yadda da wannan shine yufuna bin nadari. Qultu, sai nace inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila.
Ai Allah ya ce mun saukan maka da Qur'ani saukarwa. Qala, sai ya ce bi wilayati Ali, da wilayar Sayyidina Ali, tanzilan, sassaukarwa. Qultu, sai nace hada tanzilun. Qala, sai ya ce na'am, hada ta'wilun, wannan tawilun. Qultu, sai nace inna hadhihi tazkira, Allah ya ce wannan wa'azi ne, tunatarwa ne. Qala, sai ya ce alwalaya, ita ce wilaya. Qultu, sai nace yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Qala, sai ya ce fi walayatina, a cikin wilayar mu. Qala, sai ya ce wadh-dhalimina a'adda lahum adaban alima, az-zalimi ma musu tattalin azaba mai raɗi. Sai ya ce ala tara anna Allah yaqulu, baka ganin Allah yana cewa wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin anfusuhum yazlimun, sai dai sun zalunci kansu. Qala, sai ya ce inna Allah a'azzu wa amnahu, Allah shine mafi buwaya, mafi ƙarfi, min an yablima, ko ya zalunci, aw yansuba nafsahu ila gulmin, ko ya jingina kansa zuwa ga zalunci. Walakin Allah, sai dai Allah, khalaqana bi nafsihi, Allah sai ya cakuɗa mu da kanshi. Faja'ala bulmana, kaga wannan wata aqida ce ta kafirci, ku cewa Allah ya cakuɗa ku da kanshi. Waja'ala, faja'ala, sai ya sanya gulmana gulmahu, duk wanda ya zalunce su to ya zalunci Allah. Thumma anzala bidhalika qur'anan ala nabiyyi, sannan Allah ya saukar da Qur'ani akan wannan. Faqala, sai ya ce wa ma balamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun. Qultu, sai nace hada ta'wilun. Qala, sai ce na'am, wannan ta'wili ne. Qultu, sai nace Allah ya ce walil lil mukaddibina, bala'i ya tabbata ga masu ƙaryata. Qala, sai ya ce yaqulu wailul lil mukaddibina ya Muhammad, bala'i ya tabbata ga masu ƙaryatawa ya Muhammad, bima awhaitu ilayka, da abin da ne maka wahayi, min walayati Ali bin Abi Talib, na wilayar Sayyidina Ali. Allah ya ce alam nuhlikil awwalina, ashe ba mu hallaka mutanen farko ba? Thumma nutbi'uhum al-akhirin, sannan sai muka biyo da na biyu na ƙarshe. Qala, sai ya ce al-awwalina, na farkon da kaji Allah yana magana, alladhina kadzabu rusula, wa'anna suka ƙaryata manzannin, fi ta'atil awsiya'i, wai waɗannan mutanen da aka yi wasiya aka ce su mutanen farko da kaji an hallaka su, to kin yadda tun farko cewa su yadda imaman nan su aka nada, wai shine dalilin da yasa Allah ya musu azaba. Sai ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimin. Qala, sai ya ce man ajrama, duk mutumin da yayi kunnan kashi ila ali Muhammadin, zuwa ga iyalan Annabi Muhammad, wa rakiba min wasiyihi ma rakiba, ya aikata abin da ya aikata akan wasiyinsa, shine Sayyidina Ali. Qultu, sai na ce Allah ya ce innal muttaqina. Qala, sai ya ce nahnu wallahi wa shi'atuna laysa ala millati al-islam ghayruna wa sa'irun nas minhu bura'a. Kaji sai ya faɗa, sai ya ce da aka ce Allah ya ce innal muttaqina, wai sai imami suka ce ya ce nahnu wallahi wa shi'atuna, mu ɗin nan da ɗan shi'an mu, laysa ala millati al-islam ghayruna, duk wanda ba dan shi'a ba ba akan tafarkin musulunci yake ba. Wannan gashi a littafin mutanen nan suna faɗa. Sai suka ce wa sa'irun nasi min ha bura'u, duk wanda ba dan shi'a ba, ba shi ba musulunci, ba musulunci ba shi. Haka suka faɗa a littafin su gashi. Sai yake cewa a qultu, sai na ci yawma yaqumur ruhu wal mala'ikatu saffan, ranar da mala'iku za su tsaya sahu sahu, la yatakallamuna, ba za su yi magana ba. Al'aya. Qala, sai ce nahnu wallahi al-ma'zunu lahum yawm al-qiyama, mu ne waɗanda za a yi ma izini gobe al-qiyama, wal qa'iluna sawaban, mu ne waɗanda za mu faɗi daidai. Ma'ana gobe alkiyama an ba dan shi'a ba, ba wanda za a yi ma izini ya magana, kuma ba wanda zai faɗi magana ta daidai sai su. Qultu, sai nace ma taquluna, to me za ku ce idan takallamtum, in kuka yi magana? Qala, sai ya ce numajjidu rabbana, za mu girmama Allah, wa nusalli, za mu yi salati ala nabina, akan annabinmu, wa nashfa'u, za mu yi ceto li shi'atina, ga 'yan shi'ar mu, fala yuradduna rabbuna, ubangidanmu ba zai mayar da mu ba akan abin da muka nema. Qultu, sai na ce kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin. Qala, sai ya ce humul ladina fajaru, suna waɗanda suka zama fajirai fi haqqil a'imma, a haƙƙin a'imma, ta yadda an ce an naɗa mutum 12, kai ka ce baka yadda da wannan naɗin ba. Wa ta da alaihim, to kin yadda da wannan yin ta'addanci ne gare su. Qultu, sai na ce thumma yuqalu, sai a ce hadha alladhi kuntum bihi tukadibun, Qala, sai ya ce ya ani amirul mu'minina. Sai ya ce to dama sai da na
Ashhadu anna.
In ka ce ashhadu anna aliyan waliyullah, to ka ƙara samun lada. Amma asali ƙarya yake. Da sallarka da za ka yi kai tun daga alaula, tun da kai musulmi wanke ƙafa kake, ɗan shi a sha ba yake, to suna ne kuma sai ya sake sallah. Dama a aƙidar su kullum haɗa sallah suke. Azhar za su bari sai la'asar ta yi su haɗa, magariba dawa da isha'i su haɗa. Kakka ɗauka ko sai su da dalili suke haɗa sallah, su kullum haɗa sallah suke ba dalili. An gane? To in kaga lokacin sallah ya ɗan shi'a ya bi ku sallah, na rantse da girman Allah in ya koma gida siyasa ki, saboda asali yana da aƙidar cewa sallar kama ba ta yi ba. To ya zai bi wanda sallar sa ba ta yi ba kuma ya koma ba zai sake?
A masallatan da kuke amfani da su a ƙasar Najeriya, kuna amfani, kuna wani kira sallah ɗan ba? Eh, da ka san mu ba mu da masallaci, duk al'umma musulmi ne da musulmi ne. Shi yasa ma za mu shiga masallacin ɗan izala ya yi alwala sun ya ɗauki.
Kaji ba mu da masallatai, amma suna da husainiya da yake wai duk sun yadda kowa musulmi ne, amma wanda bai yadda Abubakar da Umar musulmi ba ne, wai shi zai yadda kai musulmi ne? Ba akwai renin wayo a ciki ba? Akwai zan sa zaka ji, zaka ji.
Ko bai dan sallah, mu bi sallah, muna ganin kuma shi musulmi kuma sallar sa ta yi mu wata mutum da haka wannan ba matsala ba ne. Amma yanzu in zan yi kiran sallah ta a nan, tunda mu muka tare a nan, zan bayyana wannan. Duk kuma inda na samu kira, ko da masallaci ne an yi sallah, in na so in bayyana zan bayyana, in kuma so in kare shi ma bai cutar da sallah ta ba, kuma yin tsayin ya wuce mustahabi.
Ba ta hana duk wanda yake musulmi a shiga masallacin sa ya sallah ba, sabanin yadda wasu da yake da bambancin aƙida suke ake iya ganin haka ba.
Gaskiya aƙidar mu ba ta da bambanci, ba ta hana wani ya shige ba wani sallah ba. Za ka duk inda wani sallah ta kama za ka ai muna su ma da kansu suna gani, har ma a baya wasu in suka gama wani shigo masallaci sai ga suna korar mu daga masallaci, kuma su za mu ba mu ne za mu bi su.
Amma wannan ya sun yasa a matsayin ku na duka musulmi ko kuma ya kalmar la ilaha illallah.
Ya
Kun tambaye su me yasa suke so ku
A to ai sun tun su zama yan shi'a ne, ka san a istilahin su ahli sunna suna ganin duk wanda yake ɗan shi'a ba musulmi ba ne. Kuma me dalili? Sai suka ce wanda bai yarda da hali ko ya ce ashhadu anna al-musulmi.
To kaji sai ya ce wai a istilahin in shi'a. To me ya faru? Muka ce ku ba musulmi ba ne saboda wannan aƙidar da kuka zo kuka asasa, kuka kafarta sahabban annaba a kanta, shine dalili. Kuma yanzu bari ku ji wannan yaron abin da yake faɗa. Zai lissafo waɗanda yake ganin sahabbai ne mutanen kirki. Sai ka ji shin sai na Abubakar yana cikin waɗanda ya lissafo ko ba sa ciki? Dan saurara ka.
Shi yake nuna cewa wai ba mu imani da su ba ko kuma ba mu yarda da su ba. A'a, mun yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, amma ne waɗanda suka bi Imamu Ali ba su juya manzon Allah ba, ba su ci duniyar manzon Allah ba, ba su kasance daga cikin me waɗanda suka warware musuluncin su ba na hakika.
Kun ji?
Hakika.
Waɗanda ba su warware musuluncinsu ba. Amma bari ka ji in zai lissafo sahabban, daga Abubakar na ciki, Umar na ciki, Usman na ciki. To lala a musuluncin da aka ce Abubakar da Umar da Usman ba su da mahalli, kai mai mahallinka? Mutanen nan fa da muke magana fa a yanzu, inda bai fi ko ina a doron ƙasa, nan ne kaɗai yake da alaƙa da aljanna, shine Rauda. Annabi yana gurin, Abubakar na gurin, Umar na gurin. To an ce ba a yarda da musuluncinsu ba, to waye kuma za a yarda da musuluncin shi? Eh, bari ku ji shi, bari ku ji shi yadda yake, bari ku ji shi.
Da al'umma da dama daga cikin musamman Wahabiyawa sukan ƙirƙiri, sukan ɗauki, sukan ɗamfare akan wasu sahabbai da za su yi ta nanata su guda 10 ne ko aka san haka, su ce radiyallahu anhu da sauransu, alhalin waɗannan su ne waɗanda suka juya su ko waɗanda suka yi riko da
Ka gani? Ai kowa ya san muna da al'asharatu al-mubashsharuna bil janna ko? To ya ce wa'annan su ne wa'anda suka juya. In ka cire sai na Ali, shi kadai ya cire a ciki.
Mutum tara a gurin shi, tun daga kan sayyidina Abubakar, duka babu musulmi ko ɗaya a ciki, suna cikin wanda annabi ya bar duniya suka juya suka bar musulunci. Eh, amma bari ya lissafo da bakin shi, bari ku ji.
Iyalan annabi sai suka ɗauke suka kai sunayen su ƙasa. Amincin Allah ya ƙara tabbata ga su Salmanin Farisi wanda suka bi iyalan annabi, sahabi ne. Amincin Allah ya ƙara tabbata ga Abu Zar al-Ghifari, shi ma sahabi ne. Wannan ƴantacce ne wanda mu ɗan shi'a ne, waɗannan sahabbai da zan lissafo muna mutunta su, muna darasta su saboda sun bi iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Aminci ya ƙara tabbata ga Miqdad bin al-Aswad, shi ma mabiyi ne na gaskiya wanda ya riƙe wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Aminci ya ƙara tabbata ga Ammar bin Yasir, shi ma Ammar bin Yasir sahabi ne ɗantacce nagartacce wanda ya bi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Aminci ya ƙara tabbata ga Huzaifa ibn al-Yamani, shi ma sahabi ne ‘yantacce nagartacce wanda ya bi iyalan manzon Allah sallallahu alaihi. Aminci ya ƙara tabbata ga Bilal ibn Abi Rabah, shi ma ‘yantacce ne, sahabi ne nagartacce ne wanda suka miƙa wilaya suka bi sai da Fatima salamullahi alaiha, ba su juya mata baya ba. Sannan aminci ya ƙara tabbata a kan wa Huzaifa ibn Thabit, shi ma ne wannan sahabi ne wanda ya tsayu ya bi iyalan manzon Allah. Aminci ya ƙara tabbata ga wa Abu Ayyub al-Ansari, shi ma sahabi ne wanda ya kasance tare da imani, bai karkata ba, bai juya baya ba. Aminci ya ƙara tabbata ga Ubayy ibn Ka'ab, shi ma sahabi ne wanda ya jajirce zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi. Aminci ya ƙara tabbata ga Jabir ibn Abdullah al-Ansari, shi ma sahabi ne wanda ya jajirce zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan sahabbai guda 10 da na lissafo suna nan da yawa, sahabban da suka miƙa wulaya ga iyalan annabi ba wafatin manzon Allah ba su juya ba. Waɗannan guda 10.
Kaji, suka miƙa wulaya. Mun ce muku wulayar shine yadda da cewa waɗannan mutum 12 su annabi ya naɗa. Zaɓin Allah ne, sai sahabbai sai suka koma gefe, sai aka ƙwace naɗin Allah. Shi yasa na ce Ibnu Taymiyya ce in ɗan shi'a na da hankali, ba yadda za a yi mulki na hannun shi ya ce shi ke naɗawa ya sauƙi, sannan ya naɗa wani, wasu su koma gefe su naɗa wani, kuma daga ƙarshe a kada naɗin Allah kuma Allah ya haƙura. Ka taɓa ganin wani Allah ya naɗa shi annabci don mutane su ce ba su yadda ba, kuma Allah ya ce ya fasa shi, ya fasa annabcin ya sauka? Ka taɓa gani? Eh, to bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Ne cif na kawo kamar yadda suke ta dogaro da wasu sahabbai da za su dinga ikirarin su 10, su ce kaza, su ce kaza. A'a, waɗannan mu a gurin ɗan shi'a Ali mabiyan Ahlul muna darasa waɗannan sahabbai guda 10, muna ɗaga su a darajar sama da daraja Abubakar da Umar da Usman, muna sa su sama da ƙololuwa, saboda waɗannan sahabbai ko tawassali kai da su a gurin Allah, ka ce Allah kai mun kaza dan darajar waɗannan sahabbai guda 10 da lissafo, lallai Allah zai ma. Amma wayancan lallai sun yi aikin su aiki irin na shedan, kamar yadda da sun kasance a matsayin musulmai mu'minai, sai suka yi aiki irin na kafirai. Ala Allah ne sai ya kasance dole Allah ya
To kaji, sun yi aiki a farko. Dama mun karanta a littattafansu cewa innal ladina amanu summa amanu summa kafaru summa zdadu kufra, sun ce kan Abubakar da Umar take aiki. Sun yi imani suka zama kafirai, suka sake imani suka sake kafirta, sannan suka sake tsunduma cikin kafirci. Lam yakun Allahu liyaghfir lahum, to ba yadda za a yi Allah ya yafe musu. To wannan ita ce yaudarar da ake wa musulmi, wanda mafi yawanci ba su ma gane me aqidar shi'a ba, ina ta dosa. Shi yasa na sa taken "Me ka sani dangane da aqidar su?" Wayannan dukan littattafan su ne. Bari mu ci gaba da jin shi wannan kuji.
Ya fushi da su saboda sun saba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun cutar da Fatima Zahra, sun cutar da Ali Amirul Mu'minina, sun saba da wasiyar manzon Allah, sun kawo ruɗani cikin musulunci wanda har yau ake cikin sa. Amma wayannan sahabbai tsarkakakku su Ammar bin Yasir, Bilal, Abu Zar, Salman al-Farisi ba su kasance daga cikin wayannan ba. Amincin Allah ya ƙara tabbata ga nagartattu amintattun sahabbai da suka bi manzon Allah da gaskiya tun daga lokacin da manzon Allah yake nan har lokacin da ya bar duniya, da lokacin da Imam Ali ya ci gaba da jagoranci, da lokacin sai da Zahra har zuwa kisanta, da lokacin wafatin Imam Hassan, da lokacin wafatin Imam Hussein. Wannan shi ne ɗan shi'a. Ba an ce ba a son sahabbai ba ne ba, a'a.
Akwai waɗanda suka bi manzon Allah da gaskiya, akwai kuma wanda suka ƙi manzon Allah. Lalle mu muna tare da sahabban da suka bi manzon Allah, suka kiyaye wasiyarsu. Sai ga Abu Narjis Ar-Rafidi wasu.
So kun ji? Saboda haka wannan wasiyar da yake cewa waɗanda suka bi, to itiƙadin cewa an yi wasiyar amma Abubakar da Umar da Usman suna cikin waɗanda suka saba ba su bi ba. Wannan shine mawqifin su. Ka ko gani yanzu ba yadda za a ga mutum kwance ga shiga annaba a kabari a inda ya fi ko ina daraja a doron ƙasa, ba ka yadda da musuluncin shi ba. Ni ka ce ka yadda da musulunci na, ai ka san ƙarshen renin wayo kenan ka ƙarshen renin wayo. Duk musulmi yanzu makwararsa, in dai musulmi ne a duniya, fatan da yake shine Allah ya yi masa arzikin ya je Makka da Madina. Daga ciki shine ya je inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Kwan baka isa baka je Madina, ka je Rauda, duk bakin cikin ka ko zaka mutu da shi, haka zaka ga Annabi da Abubakar da Umar a gurin nan. To an ce waɗanda ke tare da shi munafukai ne, arna ne, ba musulmi ne. To dan Allah mai wannan magana shi ta yaya za mu yi da nashi musulunci? Ta yaya? Bai taɓa yiwa. To wannan maganar ne su yanzu maganganun da suke ba ta da hankali ba ne, ba neman da zaune tsaye ba ne. Amma yanzu wani yana jin wannan bayanin sai ka ji ya ce ba ma son zaman lafiya, ba ma son haɗin kan musulmi. Eh, wanda ni na tabbatar da in musulmin da ke sallah a yanzu a kafirta shi matsala ne, to musulmin da ya sallah tare da Annabi a kafirta shi ya fi zama matsala, ya fi zama matsala. Eh, to wannan kenan. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, maganan cewa suna kallon duk wani wanda ba su ba in yi sallah bai da sallah. Dan ka gane waccan maganar da ya ce wai idan mutum in suka zo masallaci kowa za su iya bi sallah, ka gane cewa yaudara ce, ba gaskiya ba ce. Wannan maganar ba gaskiya ba ce, yaudara ce. Na maganar da Zakzaky yake faɗa da bakin shi cewa duk wanda ya shigo masallaci in yi sallah, in liman ya karatu aka ce amin kuka amsa, to ka tabbatar da cewa ku ɗin nan ko sallah ba ku da shi. Wannan ita ce ainihin wato aƙidarsa. Ga abin da yake faɗa.
Ba ma larabci ba ne, ballantana ya zama cikin kalmar Alƙur'ani. Akwai amawa in aka ce wala bo mi sai su ce amin.
Akwai amawa, yana nufin gama gari. Mu Ahlus sunna mu ne amawa. Dala yanzu sallar magariba da sallar isha'i da aka yi, eh, mu ne gama garin mutane. Abun ya maka dariya kenan. Eh, dala da muka yi sallar magariba da sallar isha'i da aka hada, a inda ake karatu a bayyane, idan liman ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, dala me ake cewa? To ka diba girman masallacin haramin Makka da haramin Madina idan ana sallah, kama kyala masallatan ku na duniya. Amma yanzu fa a aqidar mutanen nan, duk wanda ya sallah a Makka ko a Madina, in dai ya ce amin a sallah, to bai da sallah. Amma bari ku ji abin da yake faɗa.
To gaskiya amin ɗin nan ba ma larabci ba ne, ballantana ya zama cikin kalmar Alƙur'ani. Akwai wani mai bincike kuma Ahlus sunna ne bincike ya samu asalin amin.
Kun ji, amin ɗin nan ba ma larabci ba ne, kuma bai cikin Qur'ani. Dama waye ya ce maka amin yana ciki? Ai ismu fi'il amrin ne. Ɗaliban larabci sun san wannan. Idan an yi addu'a ne tun daga ihdinas siratal mustaqim, abin da liman ya roƙa, amin da ma'anan Allah ka karɓa abin da aka roƙa, shine ma'anan amin din. Amma bari ku ji gaba da ji shi, ku ji abin da yake cewa.
Ɗin nan sunan gunki a amu na Misrawa kuma su.
To kun ji, amin ɗin nan sunan gunki ne, in ji Allama Zakzaky. Amin ɗin nan sunan me? Sunan gunki ne. Bari ku ci gaba da yin shi
Bayan sarakunan su duk sun sace sarakunan su abin nan fir'aunonin suna cewa AMB ne. Za ka ji amen, amen suke cewa amen, ba amen ba, amen da yaran su. Amen hotep, amen ra, Amen kaza, sun suna su bauta su ce gai mana kaza ki kaza, sai masu ce amen amen. To daga nan aka ɗauko ya shigo wasu addinai kama kama ya shigo mana. To amma mun yarda ko bai asalin kalma a Larabci, yanzu mutane suka ce amin ba suna nufin doki ba.
Kun ga sai ce ita kalman amin ɗin daga wani yare aka shigo shigo aka shigo da ita, wanda muka ce akwai tawafuqul lugha. Kana iya samun yaruka na duniya a haɗu, wannan na faɗar abu kaza, wannan na faɗa abu kaza, ba tare da kalma kaza daga yare kaza aka ɗauko ta ba, amma yayi daidai, haka ake faɗar ta nan, haka ake faɗar ta a can. To me matsala dan an samu kalman amin a wani yare kuma an same ta a Larabci? Me matsala? Ai kaga ba matsala ba ne. Bari ku ji ƙarashin abin da yake faɗa.
Suna nufin an samun addu'a, mun yarda, amma ba Larabci ba ne kuma ba shi da cikin Alƙur'ani. Saboda haka za a cikin sallah za ka ce wala dali, ka ce amin, ba ka da sallah a wurin mu. Ban ce maka a waɗansu mazhabobi sun
To kaga a gurin su su ƴan Shi'a, in dai za a ce wala dalilin ku ce amin, to a gurin duk ɗan Shi'a yana da aƙida cewa baka da sallah. To lalla wanda yake da aƙida cewa baka da sallah, sai kuma ka shigo masallaci kana sallah, sai kaga ya bi ka, to me yake nufi? Eh, dole ka fahimci yana da lokacin da zai sake yin sallah, dan ba yadda za a yi alga ta malam kamar mutum sallah wanda ka tabbatar da sallah shi ba ta yi ba. Amma a babin taƙiyya da munafunci, mutanen nan sun yadda su zo su bi ku sallah ta zahiri dan ku yadda da cewa su musulmi ne, suna son haɗin kai, eh, yaudara. Sannan su koma sai su je in sun ce ta kuma su sake wata sallah. Wannan shine abin da suke. Bari mu saurari wannan.
Ce ma ya sunna ne, wai har ma wai in amin ɗin ka ya dace da amin ɗin mala'iku, wai an yafe maka. To shi kenan, wajen su kenan, amma mu in ka ce amin ba ka da sallah, saboda ba shi a cikin Alƙur'ani. Wannan ruwaya ne muke da shi, mu san amin ba, ba shi a cikin Alƙur'ani, kuma ba kamar kalmar Larabci.
Shine muka ce dama da abin da ke cikin sallah idan an zo yana cikin Qur'ani kalma da kalma, ko dama sallah tana haɗa Qur'ani da hadisi ne. Abin fa da yake da alaka da Qur'ani a sallah shine daga sura sai Fatiha. Dalla at-tahiyatu, at-tashahhud da ake a ƙarshe Qur'ani ne? Salatin annabi da ake yi yana cikin Qur'ani? Eh, tasbihi da ake yi yana cikin Qur'ani? Kaga daga nan an ɗauki wannan ka'idar tashi, aka ce duk abin da za a ambata na sallah sai in kalmar ta zo cikin Qur'ani. Da kaga sai din kala kato za a koma. Eh, bari ku ji shi zuwa ƙarshe abin da yake faɗa.
Ko da ma an karɓe shi a matsayin yana nufin amsa mana addu'a, amma ba a faɗa a sallah. An fahimta ai? Ba kuma ruwaya da ya inganta cewa ana an sami shi ta wajen sunna. Sun ce ainihin a wani zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. Kuma mun sai da suka ɗauko amin ɗin, saboda a yanzu akwai masu ya amin amin. To ana kaɗe ba su ce lokacin annabi ne ake cewa, sun ce zamanin wani halifa ne sai masallaci ko tsagewa da amin. Hatta ya tsarja masu amin. To amma muna da ruwaya, wannan yana da kyau karanto ko da lokaci akwai cewa ainihin wannan daga da cikin Kafi daga da ruwayansa daga Abdullah bin Mugira, daga Jamil, daga ƙasar da sun isa ne, daga Abi Abdullah ya ce in kunta khalfa imami, in kana bayan liman, faqara alhamd, da ya karanta alqur'an, wa faraga min qira'atiha fa qul alhamdulillahi rabbil alamin wa la taqul amin. Idan liman ya gama ya ce wa rabbil, sai ce alhamdulillah, kar ka ce amin. To alhamdulillah rabbil alamin na farko.
To kun ji abin da zaka faɗa a sallar 'yan Shi'a. Idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dalin, sai dai ka ce alhamdulillah, ba za ka ce amin ba. Kana cewa amin baka da sallah. Wannan shine matsayinsu. Shine ai dama in ka fahimci shi'anci, saɓanin duk abin da ka sani kaso 90 cikin 100 na addini, to saɓanin sunnar da ka sani shine shi'anci. To yanzu alwala ba iri ɗaya ba, kai ka wanke ƙafa, su su yi shafa.
Kiran sallah ba iri ɗaya ba. A ce ashhadu an la ilaha illallah, sai sun ƙara a cewa ashhadu anna aliyan waliyullah wa anna aliyan hujjatullahi wa anna abna'ahu al-ma'sumuna a cikin kiran sallah, hujjatullahi ma haka. To dan Allah, da irin wannan haka za a bi ka da taqiyya, ana maka rufa-rufa da addini, sai ka kai matakin da za a buɗe maka kasan waɗannan abubuwan, sannan a buɗe maka. Social media da kake gani ta tona wa mutane da yawa asiri. Ta tona wa mutane da yawa asiri. An yi lokutan da in ka ce ɗan shi ana zagin sahabbai, na rantse maka da Allah, wani hakuka sai yayi, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya aka yi.
Ko kalmar larabci ne. Sannan kuma bayan ma mun karanta fadalolin ce hamdan, mun dai takaita ne, amma alhamdulillah rabbil alamin ibada ne. Kaga amin ba ma larabci ba ne, kuma ba a ruwaito shi. To amma alhamdulillah rabbil alamin an ruwaito, ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In ne ce wala dhalin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Shi ne alhamdulillah rabbil alamin ba ta ba kai alhamdulillah. Sai kuma ci gaba, sai sa an yi dan karanta ya ce wala dhalin, sai shi alhamdulillah. Ba bayyana ka kowa ba, kuma da masallacin ce alhamdulillah rabbil alamin ba ta ta ko kowa ya fara a sirce. A cikin biyu a da daga cikin ɗabi'o'in Imam Rida a wajen ibadarsa, in ya karanta, ya gama karanta Fatiha, yakan ce alhamdulillah rabbil alamin, kuma ya ce alhamdulillah.
To kaji wanda aka wallahi ka sani, dan Shi'a, billahi allazi, ko masallacin Makka da Madina ka gan shi yayi sallah, billahi allazi la ilaha illa in ya koma gefe sai ya canza sallah. Saboda dama duk wanda ke da aqidar cewa in kai sallah ba ta yi ba, kai ka san in ka ga ya bi ka sallah, maslaha ce za ka sa ya bi ka sallah. In ya koma gefe kuma ya sake sallah. To wannan shi ya sa maka ga shagalan mutane da siyasar duniya, ana ma so a manta da waɗannan miyagun aƙidunsu da suka ci karo da addinin Musulunci. Ya zama wajibi gare mu, dole mutanen nan mu ci gaba da musu tonan siriri da fito da aƙidar su, dangane da mutane su san wannan aƙidar wai mai mata ƙunsa ne, mai abin nan. Alabar mu rufe da abu na ƙarshe, ku ji falalar tsinewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin mutane.
Hadisi mai lamba 15,083. Ruwaya daga Hannan, daga babansa, daga Abi Jafar, ya ce, na ce masa, ma kana wulida, an gane, ma kana wuldu Yaqub anbiya, ɗiyan annabi Yaqub ba annabawa ba ne. Sai ya ce, amma dai sun kasance jikokin annabawa, ma'ana jikoki daga wajen mata, ɗiyan annabawa mata. Suke cewa a tabatu auladul anbiya, afwan, sun zamo jikoki na ɗiyan annabawa. Walan yakun yufariqu dunya illa su'ada, ba za su rabu da duniya ba sai suna masu arziki. Tabu ya ce ƴan uwan Yusuf da suka mai sharri sun tuba, wata zakaru, kuma sun tuna ma sana'u, abin da suka aikata. Sai Imam ya ce, wa inna shaykhaini, lalle tsaffi guda biyu, ma'ana Abubakar da Umar, fara a duniya.
Kun ji riwaya yake karanto a littafin Usulul Kafi, kuma tana nan cewa inna shaykhaini, dattijai guda biyu, Abubakar da Umar, fara duniya, sun rabu da duniya. Da suka rabu da duniya.
Sun rabu da duniya. Waɗan ya tuba, ba su tuba ba, waɗan ya tazakara, ba su tuna Allah, ba su tuna ma sana'a, abin suka aikata ba, bi amirul mu'minina, fa alaihi ma la'anatullahi, tsinuwan Allah akan Abubakar da Umar, wal mala'ikatu, tsinuwan mala'iku, wan nasu, da mutane, adadin ina baki da sun faɗa maka wannan ruwayan dan uban sun da shi ba.
Kun ji tsinuwan Allah da ta mala'iku ta tabbata akan Abubakar da Umar, kuma yana cikin wannan littafin. Wannan yana maiwa da 'yan Shi'a 'yan uwan shaladdi ne da suka ce wannan magana babu.
Su kuma sun ce babu ne a babin taqiya. Shi kuma ba zai yi taqiya ba, sai ya ɗauko littafin Usulul Kafi yana karantowa daga ciki. To alaga ta malam, sai ka sawwara mutumin da ya ɗauki sai na Abakar haka, eh.
Na'am.
Mutum.
Don haka da wannan sai ka sassauta zance ka haƙuri.
Ai ba bayani ne nake ba, da kowa nake bayani.
Ok, ba da kowa ko shi ke. Masha Allah.
Ba da kowa nake, amma duk wanda zai ce maka
Kun ji?
Na'am.
To sai nan gaba wanda za su bi mu na gaba za ku da sai mun kawo falalar tsinuwa gare su a littattafan Shi'a. In ka zauna ka tsine Abubakar da Umar, lada Allah zai baka kaman ka yaƙi tare da manzon Allah. Wannan shine abin da ke cikin littattafan mutanen nan. Wa alaikum assalam.
A lokacin da ake yaƙin Iraq, aka kashe wannan shi Imam Ne. Wasu malamai a ƙasar nan rashin sanin wannan littattafan ne a suke kuma su cewa ya shahada.
To.
Kuma dai da gangan ne
To wallahi dai da wannan aqida ya mutu. Wannan aqidar da ka ga mun karanta a nan ga littattafan su da kuma kallon Abubakar a wannan ma'aunin da Umar, wallahi da ita ya mutu.
Ko kuma sun fi cewa ya shahada.
A'a, to kuma ai akwai shahada, akwai shakawa ko? Eh, ce yasa muka ce ai mana uzuri.
Na'am.
Uzurin da za a yi mana, alga ta malam, wanda bai yadda da musuluncin Abubakar da Umar ba, in muka ce ba mu yadda da nashi musuluncin ba, ba mun auna mai da abin da ya auna mana ba.
Na'am.
In ma awan yayi, ballantana ma bai ba. Dan yanzu misali, idan babanka babba ne, yana da kimar da kowa ya san tazararka da uban wani akwai tazara, sai wani ya zagi babanka, ta idan ka zagi baban wanda shi ba a san shi ba, shi ba kowa ba ne, ai har yanzu ba a yi balar ba.
Na'am.
Tunda to yanzu dan wani ya zagi Abubakar ko Umar, yanzu mun rama a kan shi, ai ba abin nan ba. To wani dan bai yarda da musuluncin Abubakar Umar, yanzu mun ce ba mai yarda da musuluncin shi ba, ai har yanzu babu haɗi, ai har yanzu ba haɗi. To da haka shi yasa na ce maka, in ka ga mutum yana rara gefe kan aƙida shi, a ɗayan biyu, ko jahili ko munafiki. Da yawa mutane mu yi musu uzurin jahilci, yan boko ne, suna fassara addini da siyasar duniya, ba abin da ke littafi ba. Shine kawai abin da ke faruwa. Mu kuma da muka san wannan, kaga amana ce akan mu mu faɗa. Kuma yanzu ne ai kaga ba yadda za ka kace sharri nake musu, in karanto daga littafi, sannan in kunna maka hoto da bidiyo, in ce maka mutumin nan a guri kaza yake, kai ma ka san shi, gashi kaji yana faɗa da bakinka, sannan kuma ka ce sharri aka yi, ɗage ake. Da ka ga mutum kuma ya gane wannan, kuma ya ce yana da wani abu, to sai dai kuma yanzu munafunci ya shigo, dan in da baka sani mai an zime an sanar da kai. Wannan shine abin da ke faruwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Da haka wanda suke sauraron mu tun da gobe Lahadi ba mu da karatu, suke bibiyan mu ta social media, su bibiye mu a masallacin Malam Khamis Al-Misri, darasi na 8 za mu haɗu. Ba mamaki watakila abubuwan suna da yawa, don da hatta wasu matsaloli da wannan ɗin ya faɗa ban kai kansa ba, amma ina ganin gobe ko jibi ko gata za mu yi ƙoƙari mu tattauna me ya faru a wannan watan na kisan al'imamu Hussein. Yanzu cikin na baro littafin akan a cikin littafin ɗauke wannan. Yanzu kaga wannan littafin Yawm At-Tub, Maqtal al-Imam Abi Abdullah Hussein Shahid. Cikin abin da 'yan Shi'a suke ɓoye wa mutane, ba sa so duniya ta sani. Yanzu wannan littafin kaga na Shi'a ne. In ka fara daga shafi na 160 da ainihin wato bakwai, shafi na 167, 167, idan ka fara daga nan, cikin mutanen da aka kashe waɗanda suke da alaƙa da Banu Hashim da Imam Hussein ya ɗauka ya tafi da su, mutum kusan 20. Yanzu ba kowane musulmi ba ne ya san cewa Sayyidina Ali cikin ƴaƴan da ya haifa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Kaga yanzu a shafi na 167, yanzu nan gurin me yasa ga wanda ya iya karatu, kaga maqtal Abubakar bin al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, inda aka kashe Abubakar ɗan Hassan. Kenan al-Imam Hassan ɗin nan ya haifi ɗa.
Da ya haifi ɗa sai ya sa ma ɗan suna Abubakar. Dan Allah mu tambaye ku, ƙauna ke sa ka sa sunan ɗa ko ƙiyayya? Eh, ƙauna. Idan ka sake tafiya a wannan littafin, a cikin shi in ka zo da ka ga cewa a wannan littafin a shafi na 172, shafi na 170, wancan 167, wannan 170 daidai, zai baka za ka ga nan gurin. Nan gurin shi kuma da ka ga abin da ya sa shi ne maktal Abubakar bin Ali bin Abi Talib, inda aka kashe Abubakar ɗan Ali bin Abi Talib. Kenan da Abubakar ɗin nan da Sayyidina Husaini babansu ɗaya. Waye ya same wannan sunan? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali zai haifi ɗa ya same sunan Abubakar ne saboda yana ƙin Abubakar ko yana son Abubakar? Kaga saboda yana son shi zai sa wannan sunan. Ku je, ba za ka taɓa jin gurin ɗan Shi'a ba ya ce maka. Kuma a nan gurin da ya tashi kawowa cewa wa zakara majlisi wa zakarahu majlisi wa qala, yake cewa thumma taqaddama ikhwatul Husayn azimina ala an yamutu dunahu. Lokacin da ƴan uwan al-Imam Husayn suka yanke cewa za su fara mutuwa akan shi, sai ya ce fa awwal man kharaja minhu, farkon wanda ya fara fitowa ya ba al-Imam Husayn kariya, sai ya ce Abubakar bin Ali. Wannan Abubakar ɗin ɗan da Sayyidina Ali ya haifa, da al-Imam Husayn da shi babansa ɗaya, duk ubansa Sayyidina Ali ne. Wannan ba za ka taɓa ji gurin 'yan Shi'a ba. In ka sake tafiya a shafi na 179, zai baka cewa za ka ga 170 da ainihin wato tara, zai baka za ka ga nan gurin gashi maktal Usman bin Ali bin Abi Talib, inda aka kashe Usman dan Ali bin Abi Talib. Kenan Sayyidina Ali yana da Abubakar, yana da Usman ko? To in ka sake tafiya nan gurin da ka ga a shafi na 188, zai baka za ka ga wannan 188, kaga nan gurin zai baka gashi, kaga Umar bin Ali bin Abi Talib, kaga Umar dan Ali bin Abi Talib. Kenan Sayyidina Ali yana da Abubakar, yana da Umar, yana da Usman. Duk ƴaƴan waye? Ƴaƴan Sayyidina Ali ne. To sai ka duba waɗannan sunayen, wake sa su duka? Mu ke sa Abubakar, Musa Umar, Musa Usman, sannan Musa Hassan, Musa Husaini, Musa Fatima, Musa Ali. Sai ya nuna wake bin alibi na gaske, wake da wani Sayyidina Ali, wake riko da karanta wanshi, mu ko su? Amma saboda dokin mai baki ya fi gudu, sun zo sun cika duniya da makarantar Ahlul Baiti, makarantar Ahlul Baiti. Ba abin da suke ma Ahlul Baiti sai ƙarya. Allah madaukakin sarki ya dare mu, ya samu gama da duniya lafiya. Saboda haka sai mun hada a halka ta 8 ko sai ku Ali. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.